Na sai ki.
Menene haka Lami? Me ya same ki?
Amai ne ko?
Eh.
Ai duk yadda za a yi bai wuce ciwon nan na malaria ko kuma irin taho ɗin nan. Eh, tashi share bakin ki sai ki koma ki dan koma daga ciki ki kwanta ki huta.
A'a, ai babu zancen koma ɗaki malam, ai sai dai mu tafi asibiti.
Wannan asibiti yaya daga ciwo, daga ganin alamun ciwo ba za a bar mutum ya ƙoƙarin kansa ba sai a ce za a ɗauki shi a kai shi asibiti. Haka ake yi ne?
Ina ana ta faɗa a rediyo malam, maririyar nan da wannan abin da ka ce duk suna a yi ƙoƙari in suka kama mutum a je asibiti. Gaskiya ba zan iya ba wallahi, wannan sai mun je asibiti wallahi.
Ban gane ki abin wai shin dakata. Ya mace ce fa wacce za ta abin nan sannan kuma zan lallaba ki mata ta ƙoƙarin kanta ba sai ki dinga lallaba yarinya abin nan. Eh.
Wannan kake ganin cewa za ta yi wani ƙoƙari malam? Haba, ai kawai bari dai mu dai je asibitin.
Ba fa aiwa ciwo haka fa.
Shige ki shirya maza.
Ke je ki share bakin ki dan abin nan kuma sauransu.
Malam, ana magana a je asibiti kana wani a share baki? Wannan ciwon fa kana ji fa yanda ake magana shi fa a rediyo. Haba malam.
Ban ce ba za a ji amma ki bari ta iyakacin ƙoƙarin ta mana. Babu wani abu da ba wani ƙoƙari da ta yi shikenan sai a ɗauke sai a kai ta asibiti.
Asibiti ne dai kawai ka bari mu kama hanya mu je. A bincike me yake damunta. In mariririn mene? To ban san da shi din da wancan din da kace in su ne din sai a nemo mafita.
Eh.
In aka zangwabe a cikin gida wannan maganin na gargajiya ba abin nan gaskiya malam ka bari kawai mu je asibiti.
Wato baba, a gaskiya fi sabilillahi ni buri na ga an zauna lafiya. Amma gaskiya mutanen nan ba su ɗauko hanyar da za a zauna lafiya ba. Maganar Lami, na je har gidan su yarinyar nan, shi inda yarinyar nan take. A bani yarinyar nan, amma maimakon iyayen yarinyar nan su yi min mutunci su bani ita, a ƙarshe ma sai aka nemi a yi min wulakanci da cin mutunci. To kuma ni na san in dai tashin hankali ne, ni gaba na bashi ba baya ba, ko ba gaskiya ba, gaba na bashi ba baya ba. To shi yasa dan kar a zauna lafiya na ce bari in ɗauko shi baba shi ma ya zo dan ka gan shi ya ganka, ku sasanta maganar nan.
Abin da za mu yi akara makallau.
Eh.
To Allah don annabi ka taimake mu. To Allah ka taimaka mana a cikin wani al'amari. Mu tafi da ni da kai da Garba. Mu je wajen mijin yarinyar nan. Saboda haka ina ganin idan muka tattara muka je can shi ne za a ƙare magana.
To ai ni da abin da nake kallo akar makallahu, wannan abu ne ai naku na cikin gida. Idan kuka je aka kammala wannan al'amari kuka kamo bakin zaren, in ya so mu sai ku yi mana magana. Tunda wannan abu ne abin da nake hange dakan ɗaka ne shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado.
Ni in cewa za a yi abin da suka yi mun zan rama ban da kyau. Baba, waɗanda na aika lahira na gaya maka suna da yawa.
Ye?
Tsakanin ƙofar Nasarawa, Birnin Kudu, yan Azara, ko ba gane mani ne, Gwammaja, daidai Gwammaja ƙofar gidan Malam Aminu Kano. Nan gurin akwai yara da muka taɓa fafata da su nan gurin. Ina makwalla? Zuwa makwalla, bakin kaso Kurmi, hanga, ya kasai, ƙofar Nasarawa, a nan wa'inda na kashe sun fi miliyan 2.
Wai kai me kalau kake kuwa? Ye? Ya kake irin wannan magana ne ka dinga alfahari da kiɗa?
Da na samu mutum na datsa shi sai masa kumbo nake wa mutum. Ba ka san kumbo? Kumbo irin mutum yana tsaye kan irin fit ka tsara shi biyu ya faɗi ba sai bayan ka wuce rigija nan kanye nan kayan nan musi nan. A lahira in za a tara ma wa'inda na aika lahira suna da yawa dingin ne.
Ya da Allah saurara. Yanzu ni zuwan nawa me an iya da amfani?
Shi ne abin da ya sa na ce ai a zo da kai saboda ina da amfani zuwa da kai.
Kamar da yadda na faɗa da su.
Eh.
Wannan taimakon za ka yi mana. Kuma abin da nake gaya maka shi ne, Wannan rashin kunya da shakkiyanci da lalata irin ta Garba da shashanci babu irin wacce ba mu gani ba. Saboda haka idan yanzu baka agaza mana mun je ba, to wallahi shirman nan da shashancin nan shi zai ci gaba da yi mana, ba mu kuma san ranar karewa ba.
To ya za a yi haka, za a yanda aka dama haka za a sha. Tunda hakan ta kama zuwan da ni, ai sai a je da ni din ko?
Eh, sai mu saka lokacin da za mu ci.
To.
Baba, idan aka nuna ma wa'annan na tara a lahira na aika su kiyama suna da yawa.
Wai kai me kalau kake kuwa? Ya kake irin wannan magana ne ka dinga alfahari da kitsa? Sai ki ce wani yaro ƙarami ana wata magana daban, kai kuma inda ka sa kanka daban. Sai ki ce wani ƙaramin yaro, malam ka ji abu da yaron nan yake faɗa ba. Habadu Allah.
To ai abin da nake ta faɗa maka, kalmar nake ta gaya maka, kalmar nake ta gaya maka kenan.
Habadu Allah.
Idan aka ce shirme da shashanci yana kan mutum, ba abin da ba za ka yi.
Eh. To Allah ya sauka.
Baba, ni na yi salon zaman lafiya fa. Ka dai sa akwai lokaci da aka dinga jin dum ko gari gari kana faɗuwa. Kai ka san wannan baba. To fa sai an koro sai an kora.
To shikenan.
Allah ya kyauta.
Akar maka Allah, bari mu je shi da Garban ya karɓi wancan kaya a gida haka.
Amin, mun gode to. To ba laifi, Allah ya kyauta.
Mu tafi kai Garba.
Ba matsala baba.
Yawwa.
Sai an shi kuma sai mu yi mu an taya.
Ye?
Eh, sai mu je duk mu je kawai.
Ni ban gane abin da kake faɗa ba.
Wai mu je, wai mu sa kai mu je, sai mu sa kai mu je mu haɗa gurin.
Au to zuwan ne haka? Mu je mu nan ko?
Eh.
Gafta, mu je. Za ki wuce ko kuwa? Eh? Sai kin faɗa min uban da ya miki. In ba ki kada ki sake ki taɓa ni, sai na lallasa ki a cikin gidan. Ai da mara kanki zan yi miki ki ba. Ko?
Ina gama magana shi.
To malam, in banda abinka.
Tana tsoron allura ko? Ta ki ta juya ba ta tsaya mata allura ko? Ana ba ki shan, ba ki so ki tsaya ki sha magani? Ye?
Malam kenan.
Ta ki tsaya mata allura ko?
Na gaya maka in allura ce ai da sauƙi. Da daɗi.
Ya faru.
Juna biyu malam.
Juna biyu?
Juna biyu malam. Shi yasa na dage na ce sai mun je asibiti, to kaga amfanin zuwa asibitin ko?
To wanda uku.
To ban gane ba, bar a tambaye ta, ita ta sani ko a ina yake.
A kai! Dan Allah ki bari haka mana dole. Kada ki illata ta. Ni fa ban so ba ta ji wani abu.
Ci gaba da lallaba ta.
Ke.
Wallahi su ji. Ga mata. Wallahi.
Dan Allah ki rabu da Allah ba ta faɗa.
Tam, tam. Na bari, na bari.
Ye? Ye miki wannan. Ye? Na ci. Ba na ita. Ke fito.
Malam.
Uban wa ne wannan? Ye?
Wannan duk aiki iska ne tun da dai ba iya bugawa za ka yi ba.
Ba za ki faɗa ba?
Wallahi ka ji abin da ya faru kenan baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ka san ɗan yau, mala. Yarinya mun juya ta dambu taliya. Mun yi ta faɗi. Shin yarinya wane ne ya ta ki ta faɗi?
Ke Lami, ji tsoron Allah. Ki sani Allah Ubangiji zai tara duk halittarsa ranar gobe kiyama. Ya tara mu dan ya mana hisabi, ya mana sakamako a tsakaninmu. Idan kina jin kunya, idan kina jin tsoron wani a nan gidan duniya, to ba tsoron wani zaki ji a nan gidan duniya ko kunyarsa ba. Ki ji tsoron gobe alkiyama sanda Allah zai tara na farko da na ƙarshe ya tozarta mutane. Yau mutubular sarayar.
Rana da Allah yake buɗe asirin bawa na abin da yi a gaban duk halitta su gani. Wannan rana ya kamata ki ji tsoro ko ki ji kunya. Lami, ki gaya mana wane ne wanda yi miki wannan ciki.
Ai malam, da a ce akwai wata addu'a da za ka yi mu ni he in ba da sadaka Allah ya buɗi bakin ta yi magana, amma dai a haka ba za ta yi magana nan ba. Yau.
In kika yadda kika gudu kika je lahira, lawa kiri ramurke ki. Ki shiga ku.
Ai ba Lawan Kiri ba, kowane ne yan nan ba ta yi magana ba yanzu.
Za ki gaya mana ko ba za ki gaya mana ba? Za ki gaya mana ko ba za ki gaya mana ba? Ke! Za ki mana bayani ko kuma sai ne miki gunduwa gunduwa?
Ba ruwana da ke. Faɗa mai.
Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba? Ke!
Dan Allah kai haƙuri zan.
Wai, ba za ki magana ba ana miki magana?
Waye ya miki? Ye! Ba za ki faɗa ba? Kar ki mana shirman banza. Na taɓa daga gidana, na taɓa zuwa nan in ba yau ba. In shigo dai cikin nan na taɓa.
Baba ne.
Wa? Baba?
A. Wani baban?
Ba ni ba ne kenan ko?
Shi take ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ka cuce ni. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba sai Allah ya saka mun wannan cin amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ubanka daga Libya ya zo.
Allah ya yi gaskiya.
Wayo.
Sai da na ce ba zan zo ba. Ashe rabanta yana yi mugun ji ne. Na yi karance-karance, na karanta littafin Larabawa, na karanta na Koriya, na karanta na Chinese, amma ba taɓa jin irin wannan mugun ji ba sai yanzu.
To shi ilimi kogi ne. Idan baka karanta shi gaba ɗayansa ba, akwai dai wanda baka karanta ba.
Amma agola, riƙon agola da daɗi da wuya.
Amma don abu ya muni.
Malam, kaga agola? Ka riƙe agola, ka taɓa riƙe agola? Ba za ka gane agola na da daɗi da wuya ba, sai ka riƙe agola. Kai!
Wannan rashin lafiya, wannan ciwo ne ya same shi wannan.
Agola.
Wannan in ubanka daga Zambia ya zo ko Tanzania, sai nema gunduwa gunduwa.
Ka ga riƙon agola? Ka riƙe agola? Da daɗi da wuya. Kai! Agola! Kai! Ka riƙe agola? Ka riƙa. Ka ga riƙon agola? Da daɗi da wuya. Agola! Ka ga riƙon agola? Ka riƙa. Agola!
Dan gidan da agola.
Kai! Kai agola! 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 Kai! Ina agola? Ina agola?
Danna subscribe
Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.